Kan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure. Maganar kare mutunci ko akasinsa ilahu ne ke yi. Kima ko karamci jawo al'umma su soke. Idan wani ya ƙara aure kai kyau wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani tilas dole a sauya. Shi mai hannun ɗauka an ajiye.
Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ‘'yar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewar har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakin ki.
Ka san ina da masoyi.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Na kirkiro zance na zo ga ɗan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turika, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan bar ki ba.
Daren jiya mai yabba kyauta shi yake takaici, miji da mata baya ko kusanci, ka kau da cuta ka yi min karamci, a rai ka kwanta kai na baiwa yanci, taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba, jarumta karkata kai da ban ga tamkar ka ba.
Jiya, jiya, jiya.
Daren jiya, jiya, jiya.
Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne?
Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan.
Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa.
Mr. Lova Lova.
Parenting is about teaching children to differentiate between the right and the wrong, making them capable in supporting their emotional, social, and intellectual development.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yau da ruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai na.
Yar Shehu Movies emerges with its first ever movie, Burin So.
Lambar wayarki.
If from infancy you treat children as gods, they are liable in adulthood to act as devils. Burin So.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Bar magana.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganar nan kawai tunda wannan ya zo. Saboda kadangare ne da gurin ba zan yi magana ba kan ji ko.
Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Ana ruwan sama.
Kina nufin kina so na?
Idan ba na son ka, kana nufin zan bar gida saboda kai?
Ruwan sama, ungwale ma na aminta ne, kuma in jike.
Suspense, drama.
Ki ƙarya aka shirya a ganin abun nan, wallahi bai dace ba. Ba na son iskancin banza. Magana ce ta gaskiya, Alhaji.
Duk yanda za a yi ka hana mahaifinka wannan abun.
Action, Burin So.
Wannan za ka aura ka zauna da ita a gidan nan.
Za ka iya sani in abu da daɗi ko ba daɗi, kai ba na ne.
Wannan.
Me yasa baka tambaye ni dalili ba?
Ni sunanki?
Burin So.
Na kogon cikin kauce, zuciya ta wakin sace, ina zaki so ni kin dace, ruwan zama ungwa zaki ce, kina cikin raina, safiya da rana, ko na mace babu nina, da san ki zana kwanta.
Burin So.
Matsa baya ka ji ɗan ƙarya na wuce ma a tariya. Haka jin kunya ka taho gaya ni kake cewa soyayya. Ka fara maɓuya ko akan hanya bani so daina bibiya. Na shige ƙurya kai kana baya karkasa nai a shari'a.
Babu wani mahaluki da zai iya zuwa ya zama min barazana ko ya dakatar da ni ya ci dukiyata.
Haka ma sai da yake aka faɗa mu.
Only true love can bring a positive change. He finds one, but his father abandons the son's path to a meaningful life at the expense of his personal interest. Burin So.
Ruwan sannan wa kita. A ai ba ruwan sannan wa kita ba. Ai ba ruwa.
Ki haƙuri, ina da tsari.
Haba Salim, ka san ina son.
Ungo shishan nan. Ki ci gaba da amfani da ita.
Burin So. Producer Abdul M. Sharif. Story A.B. Said. Screenplay Jamilu Nafsin. Burin So. Burin So. Executive Producer, the efficacious and charismatic Tamsu Umma Shehu. From the decks of the versatile director of the moment, Mustafa M. Sharif.
Hello Umma. Kin ji ni shiru kwana biyu ko? Insha Allah ki kwantar da hankalinki, nan da wasu 'yan kwanaki zaki ji ni. Kar ki damu. Ai yanzu yanzu na ma na dawo daga gidan wani malami ya min alƙawarin cewa wallahi zai same shi a jaka, in ya same shi a jaka sai yanda na yi da shi. Kin ga kuwa ba ni kwana biyu kacal nan da nan zaki fara jina dan aiki zai fara ci. To shikenan Umma. Sai kin ji ni.
Ne da kika eh kin san ta me yake burge ni? Kin iya haɗa ti. Kina bin abubuwa daki daki, a zuba wancan, a ɗauko wancan, a zuba, a zuba wancan, a nitse.
Kaya na kawo ka wanke mu.
Ban gane wanke miki ba. Me ya shiga cikin kwakwalwarki yau? Da ni nake miki wanki?
To yanzu din ma an ka ai ba laifi ba ne, duk cikin soyayya ne ai.
Kai, gaskiya ba kanki ɗaya ba. Me yake nufi da wannan? Da Allah kwashe mana wannan abin daga nan wajen.
Kaga, ka mun wanki zan gaya maka wani labari mai bala'in daɗi, zan maka albishir babba.
Amina, lafiya kuwa yau?
Ba lafiya.
Jamila, ɗauke mana kayan nan daga nan. Wannan albishir zaki gaya mu?
In ka mun wanki zan faɗa maka, in baka mun wanki ba zan baka albishir ba.
Ɗale albishir ɗinki, in ta yi tsami za mu samu labari, amma ni a nake so da ke kwashe mana kayan nan daga kan nan. Da Allah tsaya.
Kai wanki.
Kin ji wani sabon salo kuma yau, Amina.
Sha shayi. Kwashe kwashenka. Albishir Daɗi.
Anya kanta ɗaya kuwa?
Ka san irin albishirin da za a baka?
Ta riƙe albishir ɗinta.
Jamila, ina jinki.
To, gaskiya dai malam, kaga wannan aikin da kamun wallahi bai yiwu ba.
A'a, baki yi daidai ba.
Duk sharuɗan da na gaya miki da abubuwan da ya kamata ki yi ba shi kika yi ba. Domin idan da shi kika yi ba za ki ce da ni aiki bai ba. Domin mata da yawa na musu irin wannan aikin sama da mace 300 400. Kowace ta sa mijinta a jaka ta kunshe, ba wacce ta taɓa dawo min ta ce aiki bai ba sai ke Jamila.
Wallahi duk abin da ka bani wallahi daidai da daidai na yi su komai da komai.
Ni yanzu zan miki aikin da kaina, in kuma ne miki wannan aikin na gama zan buga miki waya in gaya miki ki sheƙa masa mari, idan ya rama to ina mai tabbatar miki da cewa har abada na bar sana'ar ɗabu.
Malam, kana ganin zai yiwu haka?
Mama faɗa sirrin kowa, amma da na gaya miki irin matan da suka zo gurin nan na kuma yi musu irin naki aikin da za ki yi mamaki, amma zan yi da kaina. In ya so na buga miki waya. Matsalar ki wancan karan ₦50,000 na ce miki, amma sai da kika yi raki. To ballantana wannan gagarumin aiki ne.
To malam, ni kuɗi fa ba matsala ta ba ne.
Gaskiya sai kin nemo ₦200,000.
Na kawo 50 ɗin nan yanzu malam, 200 nan in dai aiki zai yi malam kar ka wahalar da ni in zo in baka 200 fa aiki bai yiwu ba. Karka wahalar da ni malam.
Jamila, ni ina miki alfahari kuma ban ma miki alfahari ba, na faɗa miki muddin na miki aikin nan na kammala na buga miki waya na gaya miki ki sheƙa mijinki mari irama ko wani abu ya faru, to in Allah ya yarda na bar sana'a dubu.
To shikenan malam.
Ya kamata na tafi don da alama na so na makara. Wai ina Jamila ne? Ni fa ban ji ɗuriya ta faɗa zuma na fito ina ta magana na ji shiru. Lafiya kuwa?
Ni ma dai ban ganta ba yau.
Ba ki ganta ba? Ba ni jakar. Bari shiga ɗakin ta duba ta. Sai in ga ko lafiya lau.
Mijin Jamila.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale sai an jure.
Jamila?
A'a.
Lafiya ko me yake damunki?
Wala ba na jin daɗi ne. Zazzaɓi ke damuna kuma ina ta amai, kaina ciwo ke, ba na jin ƙarfin jikina.
To amma sai ki shigo ɗaki ki kwanta ki kaɗai. Me yasa baki gaya min ba tuntuni? To sannu. Dama yanzu zan fita. Abin da nake so da ke yanzu tashi ki shirya. Sai mu tafi asibiti sai mu miki wasu gwaje-gwaje. Tashi tashi ki shirya saboda ban da lokaci ana jira na nima. Kin wani tsatsaren da ido ko? Kina so ki ji ya aka yi? Za ki ji yanzu ai. Matata, ya kamata ma in daina kiran ki Jamila. Gwara in riƙa ce miki matata.
Lallai ka.
To, ga sakamakon awon da na miki da wanda su ma can suka yi na karɓo yanzu a lab. To, a'a. Wannan shine albishir ɗin da kike cewa za ki min dawo?
Me ya faru?
So kike ce min baki san me ya faru ba? To gashi na gani. Har kike ebo wanki kike ajiye min saboda albishir ɗin. To ga na butawa hanyar da ƙwarewa ta na ga wanda yake so ki faɗa.
Na mi ban gane ba.
Sakamako ya nuna mana cewa kina da ciki.
Ciki? Ciki kuma?
Ƙwarai kuwa ciki.
Ciki kuma anya ne ka ƙara duba.
A'a. To, me zan ƙara duba? Ai awon da na miki ya tabbatar min da ba kokwanto nake ba cewa kina da ciki wata ɗaya.
Ni wanga kina mannawa. Ya na ga kamar kin tashi hankalinki, ni wanga abin tashi hankali a ciki ba.
Me zai saka hankali na ya tashi? Kawai tsoro nake ji an ce a wajen haihuwa akwai zafi.
Kai Jamila matata, kake zama daga cikin ragwayen matan nan mana. Ni abin zafin na minti 1 ne ba. Shi kenan minti nawa an yi an gama.
Gaskiya ni dai sai dai kamar CS, ba zan iya haihuwa da kaina ba.
A'a.
Kawai ni CS haka.
To mu addu'a Allah nuna mana lokacin lafiya, sai mu ga duk abin da ya dace a yi sai a yi ko?
Insha Allah.
To sai a kula min da shi sosai. Kin san kada a yi da yi mun wasa da shi. Tun daga yanzu zan fara sa masa ido. In tabbatar ya zo lafiya.
To shi.
Ko? Tashi mu je in kai ki gida. Jamila.
Na'am.
Kinga ana kallo ita ashe bacci take ta yi tun ɗazu. To tashi ki je ki kwanta mana. Kyawa zauna kina ta bacci a zaune?
Da Allah na manta ban gaya maka da wuri ba. Ina neman izini a wajen ka, zan je gidan mu, ƙanwar babata tana aurar da yarta.
Ƙarfe nawa ne bikin?
Misalin ƙarfe 10 nake son je don je in taya sa ayyuka.
Ina ga ba damuwa sai ki je. Amma dai ya kamata ki je ki kwanta.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure.
Kin ga, ke ma in za ki unguwa, za ki biki ba hana ki nake ba. Ni ban taɓa hana ki, ke ma in kika zo da naki uzurin cewa nake jiki.
Me na ce? Na ce me na ce? Ka ji na yi magana ne?
Eh, amma dai ko baki ce ba kina shirin cewa.
In na kalle ka laifi ne? To bari in kalli bango.
Da dai alama dai so kike ki magana, to tun da kanki na ga kin tsatsare ni da ido. Gwara in gaya miki ke ma in biki ya taso ba na hana ki. Kin gani zuwa kike bikin ki shagalin ku ki dawo. Ya tsatsare ni da ido. In da ban magana ba ai so kike ki magana ki. Amina, Amina, Amina.
Na'am.
Ko kun ba ƙofa a buɗe ne an shigo an ɗau min mota?
Mota kuma?
Na fita yanzu ban ga motata ba. Mukullin na fara duba a ɗaki ban gan shi ba, na fito ne zaton ko yana cikin mota. Na fito gaba ɗaya ban ga motar a waje ba.
Kana nufin baka san waye ɗauki motar ka ba?
Sai kin gaya min wa ya ɗau min mota.
Wacce ka fito daga cikin ɗakinta.
Kina nufin Jamila ce ta ɗau min mota ta fita?
To me a ciki?
Da izinin wa ta ɗauki mota ta ta fita?
Tambaya ta ma ta kake yi? Tambaya ta ma kake yi? Ai kanka ya kamata ka tambaya, ba ni ba.
Da ajiyar tawa a ciki?
To menene? Naga kayan Allah aina annabi ne. Kuma daɗin zama shi ke sa a ce miji baba ko?
Da Allah. Kin ga in ina magana kina nuna min wannan abun ba komai ba ne, to zan huce a kanki.
Na shiga uku. To ni me na yi? Ni ɗauka maka mota na fita da ita? Ai ba ni zaka wuce akan nawa, sai ka kira ta ka tambaye ta ina take.
Amma da kika ji ta tashi motar ko za ta fita, me yasa bai kira ni kin gaya min ba?
Ni in ce me? Mace da mijinta.
Kin taba ganin na bata mukullin mota ta ne?
A'a, to ai a cikin so ne.
Da Allah ki daina min zancen banza zancen wofi. Magana so nake miki ko magana ta ɗau mota ta ba izini na ta fita?
Wallahi tallahi duk a cikin so ne. In ta san cewa bata isa ba ta ɗauki mota ka tafta da shi ba ko? Ba komai, ai duk a cikin so.
Ku matsalar ku kullum ana magana kuna nuna kishi, ku ta ku matsala kenan. Sai ta san ta ɗau min mota ta fita a lokacin da nake da uzuri zan fita.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure.
A'a, ina fatan dai ka same ta ko?
Wayan ma a kashe gaba ɗaya, ta kashe wayar.
A kashe? To.
Wai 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 ita wannan Jamilar haka kullum in an toshe nan ta bullo ta can, an toshe can ta bullo ta can. Ke a fuskar ki ma ban ga alamar kin nuna cewa abin da ta yi ba daidai ta ba.
To me abin damuwa? Ai abin Allah na annabi ne. Kuma daɗin zama shi ke sa a ce da miji baba ko?
Gaskiya in kina gayan wannan to zan huce a kanki.
Za ka wuce a kaina? Gani? Dokan ni?
Ba ku da aiki sai nuna kishi. Mutum ya zo da tasa matsala, ku ta kanku kuke.
To me zan kalla ni a ciki? Tare fa na ganku. Ma ba ka san laifinta. To don ta wannan menene a ciki? Kai fatan Allah ya da ita lafiya.
Da Allah je ki.
Ko baka ma ce ba yanzu zan tafiya ta. Dan a kicin nake ka kirawo ni. Yanzu nan zan bar nan wajen.
Ba ku da aiki sai kishi kawai. Za ta san ta ɗau min mota.
Ango na amarya.
Yanzu ke abin da kika yi kin yi adalci, kin wa kanki adalci? Jamila, wannan abin da kika yi ina so ki bani amsa da kanki, kin min adalci, kin wa kanki adalci kenan? Kina nufin jakar kuɗina da take cikin motar nan da ita motar kanta aka haɗa da aka ɗauke? Shin da izinin wa kika ɗau motar ma kika fita? Na san kin ɗau min mota?
Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri ka yafe min. Dan Allah ki ba shi.
Magana haƙuri ai ta ƙare daga yau. Ba sai kin ga mota za ki ƙara yi ba. Ina motar take za ki ƙara ɗauka ki abin da kika yi? Ai babu mota a ƙasa da za ki ƙara zuwa ki maimaita abin da kika yi nan gaba. Magana ki ce ai haƙuri ba za ki ƙara ba ya wuce babu shi.
Idan wani ya ƙara aure ta yi kyau, wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani tilas dole a sauya. Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure.
Malam, ga 200,000 nan.
Jamila, ai ba a ajiye kuɗi haka, ai kuɗi tsaraici ne. Ai ba a musu tsaraici, ki riƙa samun wani abu kina sakawa.
Malam, yanzu nan da zuwa kwana zan ga biyan buƙata?
Yanzu aikin nan kin ga mai wahala ne, Jamila. Ki bani kwana 5.
Kwana 5, malam?
Ba na son in gaya miki abin da ba za ki ji daɗinsa ba ko abin da ba ki so. Kwana 5 na kammala duk abubuwan da za ki ji wayata. Kar ki samu damuwa.
To shikenan, Allah kai mu lafiya.
Salamu alaikum. To, salamu alaikum, ba kowa ne gidan?
Amma alaikum assalam. Ah, Hajiya. Ke ce da sassafen nan, sani da zuwa.
Ban gane ni ce da sassafe ba. Gidan ɗan na zan zo sai an gaya min lokacin da zan zo koko yaya?
Hajiya, ba haka nake nufi ba. Sai kuma gashi kin zo Amina ta fita ba ta nan.
Me kike nufi? Kina nufin gidan ɗana na zo saboda wata nake zuwa gidan nan?
Ba haka nake nufi ba. Na ga alamun cewa Amina yar uwarki ce. Jinin ki ce. Ko baki zo gidan nan saboda ɗanki ba, ina san zaki zo saboda ita. Ni dai na san bare ne ba yanda za a yi ki zo gidan nan saboda ni.
Ke, kar ki min rashin kunya. Kar ki sake ki min rashin kunya, kin ji ko?
Hajiya, ni na isa in miki rashin kunya, ni da nake son mutu a ɗakin mijina?
A wannan halin naki? A wannan halin naki ba za ki mutu a ɗakin miji ba kuwa. In dai ba canja hali kika yi ba, wannan halin naki wallahi ba zai sa ki mutu a ɗakin mijinki ba. Yarinyar da tun da ke zo gidan nan fa asara kike saka bawan Allah ne yake yi. Duk abin da ya taba sai ya yi asararsa.
To Allah ya kare na gaba.
Maganar kare mutunci ko akasinsa ilahu ne ke yi. Kima ko karamci jawo al'umma su soke idan wani ya
Hajiya, sanin da zuwa, kina ciki ashe?
Eh, yanzu na zo kuma fita zan.
Da wuri haka, Umma?
To me zan yi? Dama barka na zo nan makota da safe. Sai na ce bari in shigo in zo in gan ku. Wai shine wannan fitsararriya amaryar taka. Wai har take umma da sassafen nan? Na ce akwai lokacin da aka shata min layi kan in shigo gidan ɗana?
Abin da ta gaya miki kenan, Umma?
Eh, haka ta faɗa.
Barin je in same.
A'a, ka ga tsaya. Babu komai. Ni ba na gaya ma ba don hankalin ka ya tashi. Saboda ka san ita fa ta san cewa har ga Allah ba na ƙaunarta. Ina jin shine ta samu wannan damar da take so ta yi ta musguna min. To saboda haka ni babu komai, nan gaba ka zo ka duba ni. Ba lalle ba ne ni in rinka tako kafa ina zuwa gidan nan. Ka rinka zuwa in ka damu da ni kana gani na.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Ai fa babu komai. Ta fa ƙare fa.
Zan shiga in same ta. In Allah da irin wannan ba ta ƙara faruwa.
Ta ƙare ne.
Umma, ba za ki zauna ba a ciki? Umma.
Idan wani ya ƙara aure ta yi kyau wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani tilas dole a sauya.
Me ya faru na ga kina kuka?
Gaskiya ni ka sake ni. Ba zan iya zaman gidan nan ba. Mahaifiyarka ta bi ta saka ni a gaba. Sai faman zagi na cikin ta faman ita na aibinta na akan maganin motar nan.
Da ta yi miki magana, ke wace irin amsa kika bata? Domin na haɗu da ita a waje yanzu kafin na shigo. Ta gaya min dukkan irin abubuwan da kika yi mata.
Amma dai ka san cewa ko karen hauka ya cije ni, ka san ba za ta faɗi in faɗi ba ko? Ka san haka ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na gano cewa ba kishiya ba ce matsalata, surika ce matsalata.
Abu ne da an ɗan yi magana ta riga ta wuce. Kan ma ki ƙara tuna an yi wannan abu. A yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri ki kwanta da hankalinki, kin ji? Ki daina kuka. Kuma ya wuce ko? Hmm? Ki amsa min. Kuma ya wuce, Jamila? To, baki murmushi ba. To a daina kuka, ba na so in ga ana kuka ko?
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure,
Yana gida. Yanzu yanzu malam? Ok, to shikenan, sai ka ji ni. Abakar.
An gaishe ki.
Kana zaune?
Ke da kina a me haka?
To yanzu haka kawai ba zan mare ka ba, duk cikin soyayya ne ai.
Shi ne kamare ni?
To me a ciki?
Haka kawai ina zaune ki zo ki gaura min mari? Wannan wani irin hauka ce?
Wayo Allah, na shiga uku na, wayo Allah mama.
Haka kawai?
Lafiya?
Ina zaune ta zo ina aiki a nan ta tsinka min mari wannan?
Ko dai sauro ta kaɗe maka.
A kunama ta kashe min ki kuma. Ke kullum ba kya zuwa da abin da ya dace a ji.
Marinsa kika yi?
Saboda tsabar rainin hankali da ganin arha? Ki zo ki tsinka min mari ina zaune? Abin lalle ya kai abin da ya kai.
Lalle Jamilu kin samu matsala.
A dole in san matakin da zan ɗauka a cikin gidan nan. Ke kuma waccan duk abu in ya taso sai ki zo ki kama wasu maganganu na banza.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wannan duka ne wanda ka saka aka mun shine na zo kanka rama, kuma ka ci Allah ya isa, ka ci wuta balbalin bala'i, ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta tashi. Macuci, mahaƙinci kawai, masu ci da addini.
Ba wanda ya gani dai ko? Makota dai ba wanda ya gani ko? Nan 100, nan 100. Wannan matar sai na jefe ta. Sai na jefe ki. Ke miƙo min fararen albasan nan.
Wai dan Allah abin.
To me na dariya? To a kai kake magana mari kawai ma. Ai yarinyar nan.
Wai ta mare ka ta ce wai soyayya ce?
Ai na auro masifa. Ai bayan marin ma akwai ranar da ta tattaro kaya muna karyawa ni da uwar gidan. Kawai sai ta ɗora min akan tebur wai wanke min. Ai
Wani advantage auren yan boko kenan, kana zaune da wancan lafiya ka ce ba ta da iri. To kawo
Ka san me na duba? Yarinyar nan fa kan ba daɗi. Ai gaba ɗaya kan ba daɗi. Amma ran da ta maran ai ta sha mari. Kaga ɗaya ta mun to sai da na mata biyar.
Ai na ga mu ciwo. In 100 kai mata ita guda ɗaya nan, ai kamata ya ba jaridar nan in je in sai da ita.
Tsaya ka ji. Ni da ta zo
In kai wasa sai na sayo da mu.
Ni da ta zo ta maran daga ni sai ita. Amma da na riƙa watsa mata mari ta bayan hannu a gaban kishiyarta na mata.
Ihu bayan hari ke.
Suna faɗa za ta mata gori.
Ni ba wannan fa ma. Wallahi duk kasa jikina ya mutu saboda dariya. Akwai abin da aka yi ma wanda yake ni ya taɓa ni, gaskiya ban ji daɗi ba. Wai me yasa Jamila take ma haka? Kamar kai da hankalinka da iliminka, wai ta ɗauki motarka Mercedes ta dawo ma ta ce wai an sace? Kuma kai ba kai bincike a kai ba?
Ni fa Jamilan nan na auro masifa da bala'i. Na ɗebo bala'i.
Alaikum salam. Dakta!
Dr. Lukman.
An kuka nake saboda dariya.
Alhamdulillah. Ya na ji kuna ta faman dariya ne ko ta samu ne?
Ai wata jarida ce mai kyau. Amma fa ba zan iya siyan ma ba.
Kai ka siyan mu mana lala.
Na ce ka rabu da shi. Me kake so ka ji? Wannan dariya yana yin ta ne saboda yau ya zama less busy a office.
Ai na san.
Da ya shiga tiyata room ina ga lokaci wannan dariya.
Ai tun da na ji Aminu yana ta wannan shi dariya, na san ruwa baya tsami banza.
Rabu da shi.
So ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wani serious issue ne na so maka da shi. Amma karanta mu.
Hello, assalamu alaikum. Police station. Wa? Jamila? Wace police station ɗin ce? To ga nan zuwa yanzu. Ga nan zuwa.
Ok, barka zuwa Alhaji.
Barka.
A gajiya. An shigo? Alhamdulillah. Kai to furtsala, je ka ɗauko su. Fito da su. A Alhaji, ita ce wannan matar taka?
Ita ce matata.
A ka san wannan?
Nan ban ma taɓa ganin ta ba a rayuwata.
To ƙawarta ce Kuma aminiyarta ce, ita ce dillaliyar da aka siyan mata da sarƙar satar.
Ban san ta ba, daga ina take.
Abin da ya sa na sa a kirawo ka, saboda ita mai kes ɗin ta haƙura ta janye, ta karɓi kayanta. To shi yasa sai muka ce waye zai belin, sai su ce mu tana da miji, bara a kirawo shi. To shine muka ba ta waya ta kirawo ka. To abin da nake so da kai Alhaji, dan Allah dan Annabi a ja mata kunne, a ja mata kunne.
Insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu wajen ja mata kunne ɗin.
Wannan ba mata bace da mutuncinta da komai. Yanzu ka duba ka gani Alhaji, ba abin da ka rasa daga ganinka. A ce matarka tana irin wannan abu, ai abun kunya ne. Me kika rasa a gurinsa? Me da ba zai sai miki ba? Duk abin da kike da buƙata mijinki zai miki. Amma saboda son zuciya ki je ki ɗauki kayan wani har ki kai wai a siya. Kun haɗa kai da wannan munafukar, in kin sato ki kawo mata ta siyar. Alhaji, a yi haƙuri. Yanzu za mu baka takarda ka cike mana mu baka matarka.
Shi mai hannun ɗauka an ajiye ya ɗauke.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka, in za ka tafi da ita dan Allah ni ma ka sa da ni, dan Allah ka tafi da ni, in ka bar ni wallahi ba wanda zai fidda ni a wurin nan.
Na san ki ne? Me haɗa ni da ke? Garin gami. Ita ma ban da wani dalili da ita kanta da zan ƙyale ta a nan ta zauna ta kwana. To don haka karki ƙara mun magana irin wannan.
Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure.
To shi kenan, mun gode Alhaji. Da Allah Alhaji a ja mata kunne, a sake mata faɗa. Ga ta nan ku je, kai ina kayanta?
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin.
Kai ku mere ta cikin sel.
Dan Allah malam, in ka san bifa ka ce da shi dan Allah ya zo ya fidda ni.
Bifan ma ta kansa yake, wuce mu.
Dan Allah ka gaya.
Wuce mu je mana, bifan ma ta kansa yake.
Ka gama ciki ko?
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure.
Tun da na aure ki nake shiga masifa da bala'i. Ban ji daɗin komai game da wannan auren naki da ba. Illa dabalmala rayuwata da kike a kowace rana. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Zan iya cewa na yi da na sanin samun ki a matsayin matata. Domin ban amfana da komai ba sai tashin hankali. Kin je kin kaɗa yaro. Yau da ya zo da ƙarar kwana yaron nan ya bar duniya. Yanzu ba mu san a ina muke ba. Sannan kin ɗauki motata da maƙudan kuɗi na a ciki. Kin ce an sace. Wannan masifa da me tai kama? Abin naki yayi yawa.
To, amma dai ta kashe shi, ai ba ka ne da asara ba, ita ce da asara, domin ku ita za a kashe. Wannan wace irin rayuwa ce ka ɗauko kanki, Jamila? Wannan wace irin masifa ce ki nema ki sa mutane a ciki?
Uwa iya mai cinikin iya.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale.
Don Allah, don Annabi ka yi haƙuri, insha Allahu daga wannan karan ba zan ƙara ba.
Ina so in tambaye ki wani abu guda ɗaya, kuma ina roƙon da ki gaya min gaskiyar abin da kika sani a kansa. Kafin na aure ki, mun zo gidanku zance ni da abokina Aminu. An ɗauke min waya har da agogon hannuna a lokacin da muka tashi za mu yi alwala. Shin tsakaninki da Allah, tsakaninki da Allah, ke kika ɗaukan min waya da agogona?
Eh, ni ce, amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce?
Idan wani ya ƙara aure kai kyau wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani tilas dole a sauya. Shi mai hannun ɗauka an ajiye ya ɗauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai.
Ya kan furta ƙarin aure, ƙarin aure.
Kaga dai Jamila ko leƙowa ma ba ta yi ba.
Kuma fa haka ne. Zai iya yiwuwa kunya ce ta hana ta fitowa.
Kunya kuma? Irin su Jamila ai ba su da kunya. Don kuda tana da kunya da bata aikata abin da take yi ba.
Cabija. Kuma magana ki gaskiya ne ba.
Abubakar, ina so in roƙe ka alfarma don Allah.
Ina jinki.
Ina so ka sa ni a makaranta ko ta yaƙi da jahilci ce.
Ni a ganina wannan lokacin ya wuce a wajenki. Idan kika yi la'akari da zama da kike na aure yanzu da nauye-nauye da yake kanki, yanzu idan kika zo kika haɗa wannan abin da karatu, ni na ga kamar ba za ki iya yi ba.
Me zai hana ni? Zan iya. Ina so don Allah ka taimaka min, ka ɗan bani lokaci ka ga iya ƙwarewata.
To tun da kin matsa kuma kin dage, zan duba.
Ka ji tsoron Allah, za ka mutu kuma za ka tadda Ubangijinka. Wallahi tallahi bani da alaƙa da wannan takardar da kake gani.
Jamila, ki ya kamata a ce miki ki ji tsoron Allah. Domin hatta likitan da ya ba da shaida a kanki, ni mai iya kawo shi ne. Kuma da ya san cewar ke matar Abubakar ce, ai da tuntuni ya datse wannan tunanin naki.
Wallahi tallahi, wallahi ƙarya ake min, sharra ake min. Na yi alƙawari ba zan ƙara ja maka masifa a rayuwarka ko wani bala'i ba.
Wato Jamila, laifin da ba a riga an aikata ba shine ake tsayawa a ce bari a ba da haƙuri ko kuma a ɗauki wani mataki a kansa. Har yanzu kina da dama ki yi alƙawari, amma abin da yake rikitar da ni ko kuma ya sa ni cikin jimami, me yasa kika zubar da wannan cikin? Shin kina tsoron cewa kada ki haifa min ɗan da ba nawa ba ne? Ma'ana cikin ba nawa ba ne kika zo min da shi gida? Shi sa kika ga gwara ki je ki zubar?
Wallahi Allah cikinka ne. Wallahi tallahi cikinka ne.
To me yasa kika zubar?
Saboda ya yi karo da burina da nake son na cika. Ina son na zama mace mai tarin dukiya wanda ta biyo shawaran ƙawaye masu zuwa Dubai da Najeriya. Ina son na zama business woman nima. Kaga yaushe na ɗauki ciki, yaushe na haihu, yaushe na yaye, yaushe na fara kasuwanci. Kawai sai na ga lokaci ya ƙure min, kawai na gani gwara kawai in zubar da ciki.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale sai an
Wato har Dubai kike so ki fara zuwa siyo kaya?
Ai ni yanzu nake ji a wajenki kina da shiri na ki riƙa zuwa Dubai kina siyo kaya. Amma ban san a ina kika samo izinin tafiya Dubai ki siyo kaya ba. Ina so in sani yanzu da izinin wa za ki riƙa zuwa Dubai.
Ka yi haƙuri, ba da izinin ka ba. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri.
Zan miki wata tambaya guda ɗaya, amma ina so ki gaya min gaskiya. Kuma gaya min gaskiya zai iya sa ki samu sassauci akan abin da kika aikata. Idan har za ki iya zuwa ki zubar da ciki saboda wata buƙata ta san zuciyarki, to zai iya yiwuwa mota ta ma watakila ba sace ta aka yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, wallahi tallahi ba laifina ba ne. Saratu ce ta bani shawara.
Nawa kuka sai da mota?
Miliyan 1.
Miliyan 1? Wa iyazu billahi. To ina so ki sani, da ke da duk wanda yake cikin wannan abin da kuka aikata, tun da wuri ku fito min da motata. Domin ba zan taɓa ƙyale ku ba har sai motata ta dawo gare ni. Zan ba hanya ta ɗaukar matakin ladabtarwa a kanku.
Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri. Ka bani last chance, insha Allahu ba zan ƙara ba. Na canza halina, don Allah ka yi haƙuri.
Ke Jamila, an wuce lokacin da za a iya yi miki afuwa, saboda ke ba matar aure ba ce.
Me yasa kake nema don Allah Aminu ka kashe min aure? Me yasa?
Ke Jamila, Amina amini na ne. Duk abin da nake ciki, Aminu ne a sawun gaba wanda zai fara sanin abin da yake tare da ni. Ya wuce ki tsaya kina gaya masa wannan abu. Na gode wa Allah da kika zubar da ciki. Domin zan yi takaici a duniya a ce na haifi ‘ya ko ɗa da ke mai hali, mace mai hali irin ki. Domin na tabbata duk ‘ya'yan da muka haifa tare da ki in suka zo sai sun yi kuka. Ba za su yafe min in sama musu ke a matsayin uwa a tare da su ba.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wallahi zan gyara, ka bani last chance. Wallahi tallahi zan gyara.
Ƙarin aure ya
Kar ma ki gyara. Aikin gama ya riga ya gama.
Sai an jure akan
Abin da nake so da ke yau ki sani. Jamila, na sake ki kuma saki uku.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ƙarin aure, ƙarin aure.
To yanzu dai alhamdulillah. Tun da dai Ubangiji ya raba ka da wannan ƙayar. Don wannan ai ƙaya ce, masifa ce.
To yanzu za ka ganna a gidanka, dama na ce na daina zuwa. Yanzu tunda Allah ya sa ka rabu da ita, to za ka ganni. Kuma yanzu wannan abu ya zama ishara gare ka da kai da 'yan baya. Ba yanda za a yi kana zaune da matarka saboda wani ƙalilan ɗin aibu a tare da ita ka ce za ka je ka yi aure. Auren ma mara bincike. Hausa dama sun ce tsintacciyar mage ba ta mage. Gashi nan ka je ka janyo jangijan.
Ai na sha wuya da zama da Jamila. Na yi da na sanin yadda na ɗauko Jamila na kawo ta gidana a matsayin matata. Umma, matsalar Jamila har sai da ta sa na rami.
Iyazu billahi.
Ga sata kamar ɓera. Babu abin da za ka ajiye yi minti 2 ka kau da ido Jamila ba ta sace ba. Kana aje abin ka ƙifta ido ka juyo Jamila ta sace. Ni ban taɓa ganin gogaggiya a wajen iya sata ba a mata wacce ta kai Jamila. Ina tausayin wanda zai je ya ƙara aurata. Don sai ya gwammace ɓerayen da suke gidansa sun fi masa sauƙi wajen sata akan Jamila.
To yanzu ba don Allah ya sa ita matar taka ta kirki ba ce, da yanzu ba ta fice ba? Da yanzu ta kaɗa ma ita. To yarinya ce mai nutsuwa, ta san abin da take yi.
Amina baiwar Allah, Allah sarki.
To, ka je ka rungume ta hannu biyu. In waye wacce ba ta da ita jefa ta makaranta ita ma ba sai ta waye ba, ba a duniya ake wayewa ba. Sai ta waye ita ma.
Na dai rabu da kaya.
Alhamdulillah.
Mai suna
yanzu gobe ka kuma zuwa ka hango wata ka ce za ka kinkimo ka kawo.
Al'umma ko mai suna Jamila. Na daina wata kyakkyawar alaƙa ta zumunci ma mai ƙarfi da ita ba.
A'a, ai ba suna ba ne ba. Kai dai dacewa ne dai.
La! La! Malam! Malam!
La ilaha illallah. Ɗan kana dillali.
Wallahi ni yar tasha ce sai in maka tashanci.
Mu dillalan zamani ka'idan mu idan muka kama dalili kashe gida, duk da zaka biya kuɗin haya akwai kuɗin takalmi da yake bin sawu.
To yadda takalmin nan baya mutuwa mu ma haka Allah sun baya.
Ɗan kana dillali.
Jimna hajat tabi'u lena linnas al-antul arfinhu.
Gare ki me ce?
Cewa yayi mun zo ne da magana gidaje da manyan motoci har da jirage.
Ba jiragen sama ba, abin da ya fi jirgin sama in ya zo mu muna da dalilin.
Ɗan kana dillali.
Ya dai ganna a ɓoye gani gashi cikin layin zana a mutuwa zai.
Wani gungun mutane ne masu nema cikin taskar Allah. Idan ka kira su da kura kyaci da gashi baka yi barna ba.
Alƙur'an da saka da na burmutsa miki wuka a makogoro.
Ana neman wanda ya saci kayan mai unguwa to an gan su ga suna.
Bari dai mu bincike su tun daga sunayensu. Gwarama.
Gwarama ƙarya kake gwarama.
Raba-raba.
Wannan raba-raba ne dukkan su abokanai na ne.
Tabawa Allah ya isa.
Idan wa'azi kake so kamun bari jan ka maka lasfika.
Jamnas Film Production tare da haɗin gwiwar S-Bada Motion Pictures ke gabatar muku da Ɗan Kana Dillali.
Ni wai sai ki ce ine miki kallon soyayya. To bari miki kallon kiyayya.
Je ki share mun ɗaki na yayi da kafin da gidana.
To ba su mita miki.
Wai na je na gyara mata ɗaki.
Wallahi an yi kundume mai banza kundume mai.
Wallahi ka sake ta.
Ko da ya amsa sunansa na dillali lamba ɗaya bai gushe ba sai da yayo cinikin abin da ya fi ƙarfinsa. Shin me ɗan kana ya siyo?
Kai a kasuwa ka je ka cuta?
A gurin wasu matasa na sai wannan tinkiya a Abasawa.
To ba ta magana ne?
Ku ƙyale ni zan faɗa, na san inda suke.
Dan fara ka akai tunda Allah ya gasa ya baka mutunci sai mu ku aure shi kenan kurun ku tafi.
Ɗan kana dillali. Labari da kuma tsara shi Aminu Umar Muktar.
Ki gaya masa da Larabci.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Muna fa tafiya a hanya tana tika. Ayam ayam ina kallon ta.
Shiryawa Sani Indomi, jagoran shiri Algoni Ahmad.
Ba shi nan wannan shashashin ne bai san mutuncin mutane ba. In ya tashi biyan kuɗin gida sai zo ya samu masu gida ya biya su kuɗi. Amma mu bai san da allowance mu ba. Ni a kasuwa nake. Yanzu kaga raba raba yanzu ka kawo advance. Yanzu a nan gurin wallahi ba abin da zan ɗauka kawai bin ka zan yi.
Ɗaukar nauyi Borno Empire Productions.
Hayash! A'a kuma yo sa nawa na fitar.
Ba sa ba ne wannan.
Menene?
Mara ƙaho ce billahi lazi ni kai na ka raba ni da bala'i kura ce. Jama'a garin ba kowa ne. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka taimake ni. Dan Allah ka taimake ni.
Saka mun yaro. Saka mun Allah da zan mare ka.
Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
Namiji wai ya kwanta a ɗaki har ƙarfe 9 na safe ko 10 na safe yana sharɓan munshari. Yanzu duk abun arziki an gama rabawa, 'yan kasuwa yanzu duk sun gama sai da komai, amma kai kana kwance sai an jima ka fita ka je ka yi shawagi ka dawo ka ce baka samo ba, wallahi baka isa ba.
Ashe dama haka take?
Ai ta ma fa haka. Kaddi wannan shashashar mahaukaciyar matar ce ta yi miki haka.
Kanka ake ji.
Saboda kina ganin ina saurara miki, ina daga miki kafa, shi isa kike mun abin da kika ga dama ko?
Shekaran jiya mu ci tsari, jiya mu ci teba, yau kuma ka kawo mana kwaɗo? Ai abu sai yayi min yawa, shege da hauka da haƙorin saba. Me haka, me ke damun ka ne wai?
Tsahirta mun, tsahirta mun kayan.
Allah fa ya ce tashi in taimake ka ne.
Rufe mun baki! Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma duk wanda ya ce mun kula sai na ce masa cas. Kuma duk wanda ya nuna ni da ɗan yatsa sai na karya shi.
Ni kika yi wa haka ko?
An zuba maka ɗin sai ka yi abin da za ka yi. Fita ka bar min ɗakina.
Ƙarin aure ya kun zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure. Maganar kare mutunci ko akasinsa ilahu ne ke yi, kima ko karamci jawo al'umma su soke.